Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan da kuna biye da mu kun dai je inda muka karanto muku wasu 'yan kaɗan daga cikin labarai wanda aka tashi da su a safiyar ta yau. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To na kai ke barkamu da dawowa masu kallon mu. Shirin ya samu bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shari'a kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki akan al'amuran siyasa. A yau a cikin shirin namu za mu yi dubi dangane da wasu manya-manyan labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito, kana shi Honorable ya yi mana wato fashin baki a cikin su. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Barka da Fatima.
To ya muka ji da zaɓuɓɓuka kuma ta ko ta ina dai ga sunan nan?
To alhamdulillah.
Na'am.
'Yan Najeriya sun fito sun kaɗa ƙuri'a. An fara karɓan zaɓe, sakamakon zaɓe aka gane cewa akwai Aringizon ƙuri'u wadda ake cewa rubutawa aka yi, ba tattara sakamakon zaɓen aka yi ba, kamar yadda ake zargi.
Na'am.
Duk waɗanda suke zargin wannan abun ya faru, wato ba ma 'yan Najeriya ne kaɗai ba, har da 'yan ƙasashen duniya da 'yan ƙasashen Afirka sun zargi cewa lallai rubutawa aka yi.
Na'am.
Kuma shi Professor Mahmud Yakubu ya yi ƙoƙarin ya kare misali kamar zaɓen Ekiti da ake zargin cewa ashe tun 20 ga wata ma aka rubuta shi.
Na'am.
Kuma idan ka tattara sakamako.
A Honorable, kafin ka ci gaba, menene amfanin shi wannan BVAS ɗin idan ka yi maganan batun tattara sakamako da kuma rubuta wasu da aka yi?
Yawa, a shi amfanin BVAS shine ya tantance ka.
Na'am.
Kai ne da katin zaɓe, ka cancanci yin zaɓe. Shi idan ka sa hannunka, data ɗinka zai fito, hotonka da labarinka, komi naka zai fito.
Komai naka.
Na'am.
To shi zai baka umarnin a baka takardan zaɓe.
Ka je ka kaɗa ƙuri'a.
Kafin ka kaɗa ƙuri'a akwai makin da ake yi wadda an min shi a yatsa.
Na'am. Gashi nan naka ma bai goge ba.
Yawa, so sai a baka shi takardan zaɓe, sai ka je ka zaɓi shugaban ƙasa da
Ɗan majalisar tarayya.
ɗan majalisar dattijai Da na wakilai.
Dattijai. Da na wakilai.
To a kan wannan tsarin
Na'am.
a nan ne aka samu matsala. Idan ka dubi yadda su baturen zaɓe suke kawo zaɓuɓɓuka, ai ana tambayansu akwai wuraren da ba a yi zaɓe ba ko akwai wuraren da aka samu matsala, sai su ce eh, a local government kaza, akwatuna kaza an samu overvoting. Me ya kawo overvoting? Tunda wadda aka tantance ne kawai zai yi zaɓe. So kaga an ba ma wasu takardan zaɓe, sun je sun kaɗa ƙuri'a ba tare da an tantance su ba.
Na'am.
To wannan duka matsalar a hukumar zaɓe take.
Na'am.
Kaga isu jami'an tsaro, kaga sun yi aikinsu, kaga ba a samu tashin hankali ba.
Ƙwarai da gaske.
Ba a samu rigima ba. Ko a yanzu waɗanda suke ƙorafin cewa akwai maguɗi, akwai rashin adalci, sa'an nan kuma shi baturen zaɓe na Najeriya bai kula da ma'aikatan shi na jihohi da na local government, ƙananan hukumomi a gudanar da zaɓen ba.
Na'am. Na'am.
To kaga shi suke gaya ma.
Na'am.
Ba su fito cikin Najeriya sun tada hankalin mutane ba, amma sun faɗi ƙorafinsu direct, kuma wadda shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da General Abdulsalam Abubakar da ƙungiyar tarayyar Turai masu sa ido da na Afirka duk sun tabbatar da hakan ya faru.
Na'am. Na'am.
Sakamakon da aka samu a akwatin zaɓe ba shine sakamakon da aka kai collation center ba, kuma ba shine ake kawo ake gabatarwa a wurin tattara sakamakon zaɓe a Abuja ba.
Na'am.
To.
Shi ya kawo wannan korafin, saboda dokar akwai doka mai lamba 60 da 62 na dokar zaɓe ya ba ma shi shugaban zaɓe 'yanci da hurumi ya gudanar da zaɓe, kuma ya tabbatar cewa ya gudanar da sahihin zaɓe. Bayan haka kuma yana da 'yanci, yana da ƙarfi da zai dakatar da zaɓe ko kuma ya yi ma zaɓen kwaskwarima idan an samu matsala. Ina ganin wannan section 60, section 62 har A, B, C, D duka ya bayyana haka.
Na'am, to Honorable, mu dubi kalamai na shi a tsohon shugaban kasa wato General Olusegun Obasanjo da ya magana wanda yanzu ka taɓo shi, inda yake kalubalanta ita kuma zaɓe nake yake cewa a soke wasu zaɓuɓɓuka a wuraren da aka san an tada rikice-rikice da dai makamantansu. Me ya kawo wato ya jawo shi hankalin Obasanjo daga game da wannan bayanin, wanda mun jiyo cewar kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC sun mayar masa da zazzafan martani dangane da Cewar wannan kawai yana so ya yi wa dimokuraɗiyya ne juyin mulki.
Wato babu da babu ba da haka ke ma demokradiyya juyin mulki ba.
Na'am.
Su ma idan suna da hikima ta magana. Shi dai abin da Obasanjo ya faɗa, ya fito ya faɗi gaskiya. Duk wadda gaskiyar bata mishi daɗi ba, shi ma ya fito ya faɗi nashi iyakar gaskiyar kenan.
Na'am.
Ka gane yayi. Amma maganar Obasanjo ta zo daidai da maganar 'yan Najeriya. Idan ka duba APC, ita kaɗai take maganarta, amma sauran in ka duba maganganunsu, a gamayya suka yi shi, taron manema labarai suka yi, suka zauna suka ce ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, amma suna ba da shawara cewa a dakatar da wannan zaɓen sai an sakamakon zaɓen, sai an kawo zaɓuɓɓukan da aka yi daga akwatin zaɓe a ɗora shi a kan saba a portal, kamar yadda aka yi zaɓen 'yan majalisu. Yanzu kaga 'yan majalisun tarayya da sanatoci, kaga ai ana yin zaɓen ana ɗorawa a portal.
Na'am.
Kaga sakamakon su A bayyane yake.
A bayyane yake.
Shi yasa muka san cewa Ortom ya faɗi, muka san cewa gwamnan Enugu ya faɗi, muka san cewa Darius ya faɗi, muka san cewa Ikpeazu ya faɗi, muka san cewa ɗan gidan Abdullahi, Ango Abdullahi ya ci, ɗan gidan ƙanin El-Rufa'i ne ko ɗan shi?
Darius Ishaku. Ifezu. Gane Enugu. Ɗan shi.
Ɗan shi ya ci zaɓe. Da wane ne? Me yasa? Saboda an ɗora.
Kowa.
To me ya hana ɗora na shugaban ƙasa? Shine tambayar da ake yau Mahmud Yakubu, ya kasa faɗa.
To.
Ya kasa faɗa, amma daga ƙarshe sakamakon da ya karɓa ƙarshe, waɗanda suka fita, mutum ɗaya ya rage, agent ne na ADC.
Na'am.
Ya ce ya tsaya ne fa saboda ya ci gaba da zanga-zangar shi, ya ci gaba da zanga-zangar shi cewa lallai duk yadda za a yi fa a dakatar da karɓar sakamakon zaɓen nan, a gyara wannan wannan matsalar da take tattare, wadda shi Professor Mahmud Yakubu yake cewa sun sa injiniyoyinsu su duba matsalar da take da saba ɗin, insha Allahu za su gyara kuma za su tabbatar cewa an ɗora.
Matsalar. matsalar da take
To kaga wannan shine gaskiya, wannan shine ka fito ka zayyana ra'ayinka a gaban kai ba da korafinka a gaban wadda ake ba da korafi, ba ka je ka ba da korafinka a kan titi da za ka haddasa husuma ko ka tada hankalin mutane ba.
Na'am.
Eh, wannan shine a bayyane suka yi kuma a taron manema labarai, kuma kowa ya tafi gidan shi ya je zaman shi, ba komai, babu wanda ya ji wani abu.
Na'am, to mu dubi a batun da kake magana, misali mu dubi nasarar shi wato a dan gidan Ango Abdullahi da kuma shi dan gidan Malam Nasiru El-Rufai. Shin abun ya zo da zai ba wa 'yan Najeriya mamaki ko kuma abu ne wanda dama can ana ganin cewar haka din zai yi? Sannan da wannan babban matsala daga jihar Kano din, daga jihar Kaduna mu leƙa jihar Kaduna, daga Kaduna mu leƙa jihar Kano, inda ita hukumar zaɓe ta ayyana Malam Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya yi nasarar lashe zaɓe a
To A gurguje,
A jam'iyyar da baya ciki.
Na'am.
Dan gidan Ango Abdullahi da ya ci zaɓe, Professor Ango Abdullahi da
Ɗan gidan Malam Nasiru El-Rufai.
Gwamna Nasiru El Rufa'i. Wato bari in gaya maka, duk a cikin yaran da ka haifa dole za ka samu ɗaya da kake bashi sha'awa a abin da kake yi, ya kwaikwaye ka.
Ya kwaikwaye ka.
Na'am.
Kaga kamar yanzu ni, kaga duk lokacin da zan je irin wannan, in ba makaranta babu islamiyya, Abubakar sai ya biyo ni.
Kwarai da gaske.
Sai ya zo da ni.
Na'am.
To kaga a haka ne yaro yake.
Yanzu shi ma gaba wataran sai mu gan shi a tsakiyar kujerar ne yana sharhi.
Mu gan shi
Sai ka gan shi a nan shi ma Yana sharhi, ko kuma ka gan shi shi ma ya tsaya takara.
Yana sharhi. Na'am.
Yawwa, to wannan ba abun mamaki ba ne.
Kwarai da gaske.
Dama abun da ake so ɗa ya gaji uban shi. Sai maganar A'a.
Dan gidan Ango Abdullahi.
El Rufai.
Maganar Kano kace na Malam Ibrahim Shekarau.
Na'am.
Wato Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya fita a cikin jam'iyyar Mai kayan marmari NNPP.
Marmari.
Na'am.
A mai kayan gwari kai, NNPP.
Kayan marmari dai.
In ka ce kayan gwari kai kana magana tattasai da tumatir da bage-bage ne.
Yo, ai To ai ta riga ta yi gwarin.
To,
A Kano ce kawai ba ta yi gwari ba, amma a sauran ai ta yi gwari.
Na'am.
Asha.
Kana ji ko?
Mm.
Malam Ibrahim Shekarau da ya fita, ya fita a cikin fushi saboda a ganin shi cewa an zalunce shi, ba a mishi daidai ba, an ruɗe shi.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
So bai rubuta takarda ya fita daga cikin jam'iyyar ba, bai rubuta takarda ya bar
Takara ba.
takaran shi na sanata ta Kano ta tsakiya ko?
Tsakiya.
Na'am, Kano ta tsakiya.
Kano ta tsakiya. Sa'an nan kuma hukumar zaɓe ba ta da takardar dama kwandishan guda uku ne: ko mutuwa, ko ka rubuta ka yi murabus ba za ka yi takarar ba, ko don baka da kuɗi, ko don baka da lafiya, ko kuma da wasu dalilai irin haka ɗin.
Wasu dalilai. Mm.
Sai na uku kuma shine voluntarily.
Na'am. Ka sadaukarwa na maka. Na'am.
Wancan dalilan har da akwai rashin kuɗi, bankruptcy, ka gane, ba za ka iya ba.
Ka haƙura.
To shi Malam Ibrahim Shekarau bai yi haka ba, kuma su kuma NNPP ba su damu, ba su kula ko ba su bi Malam Shekarau ya ba su wannan takaddan na cewa ya yi murabus ba, ko kuma a kai mu hukumar zaɓe. Sai suka kai mu, sai suka ɗora wani ɗan takara, Rufa'i Hanga, Sanata Rufa'i Hanga. Ka gane ai?
Mm.
Rufa'i Hanga ne ko?
Eh, Rufai Hanga ne.
Eh, sai suka je zaɓe. To yanzu an, kamar yadda na gaya ma, an ɗora a Saba. Saba ta ce Malam Ibrahim Shekarau. Wa zai canza? Sai dai a je kotu.
Na'am.
A birnin tarayya Abuja wannan abun ya faru.
To.
A lokacin Honorable Nasiru Muhammad a ANPP aka karɓi takarar shi, shi ya ci primaries, aka karɓi takarar shi aka ba ma Iyabo Pam, ta zo ta yi takarar da shi, ta kashe kuɗi, ta yi hidima, ta yi komai.
Na'am.
Nasiru yana zaune a gidan shi.
Mm.
Aka zo da za a ba da sakamakon zaɓe, INEC da ta yi declaring cewa ANPP ta ce, sai sunan Nasiru ya fito, Nasiru Muhammad, Honorable Nasiru Muhammad shi ya
Na'am. Mm.
Mm.
ci zaɓen. Kaga bai participate a zaɓen ba, amma shi dai abin da yake yana sa postoci,
Gaskiya.
Na'am.
ka gane ai, kullum sai ya sa, sai magoya bayan shi sun sa poster suna tare da shi,
Mm.
Mm.
kuma har su dan fito su dan yi dan tarurrukan su da dai sauransu.
Mm.
To duka sun yi wannan abun. So yanzu ko sun je kotu, ba su da hurumin cewa Malam Ibrahim Shekarau ya bar jam'iyyarsu, sai dai su zarge shi da antifati.
Mm.
Yana jam'iyyarsu ya je ya yi ma PDP aiki, sai dai su zarge shi da antifati.
To amma honorable, ai na ga wannan magana din dama ana kotu, kuma kotu din ta ba da umarni ma shi wato Hassan Hanga akan shi ya zo ya tsaya dan takara, batun maganar takara din.
Kuma a antifati ba a ƙwace kujera.
Ba ka ganin tunda magana yana kotu da aka je ba wani dogon shari'a za a yi ba, magana ne wanda za a umarni da ba ita hukumar zaɓe?
Kotu ce ta ce Rufai Hanga ya shiga zaɓe ba tare da Malam Ibrahim Shekarau an janye sunan Ibrahim Shekarau a hukumar zaɓe ba.
Amma dai magana yana kotu, honorable.
A ya ita kotu ai ba mahaukaciya ba ce ko wanda ai, ka gane ai.
Eh.
In ta yanke hukunci idon ta a rufe, dama shi alkali idon shi a rufe yake.
Na'am.
Lallai kam.
Akwai wanda zai zo ya kwance ya buɗe mishi idanu, sai ya nuna mishi ya ce ga gaskiya.
Mm.
Na'am.
Eh, haka ne abin ai.
To ina ganin a Fatima da wannan bari mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu fara masu kallon mu dama su masu bugo su bayyana ra'ayoyinsu dangane da sharhin da kai mana. Fatima gare.
Haka ne, to masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci sharhin da aka yi da kuma labaran da muka karanto. To Abdul Fattah.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa. Kamar yadda Fatima ta gaya muku, ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗinku. Muna wato za mu karɓi kiraye kirayen ku, amma muna da ka'ida, shine ba mu yadda wani ya shigo ya yi yaƙin neman zaɓe ma wani ba, ko kuma ya ce APC ko kuma PDP. Wannan ba shirin siyasa ba ne, shiri ne na sharhin jaridu. Kuma duk labaran da muka karanta kuka ji mu da shi Honorable Habib Gajo, kun dai ji mun yi ne akan labaran da jaridu suka rawaito dangane da su abubuwa. Duk wanda zai kira ya zama da cewa ya kira ne akan abin da muke tattaunawa. Idan ka kawo mana maganar siyasa ko muka ji kana cewa APC ko PDP ko wani makamanci haka, za mu iya katse kiranka. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Da farko dai suna Muhammadu Buhari Usman.
Na'am.
Shugaban kamfanin MBU Global Consultant Nigeria Limited daga Gombe.
Na'am.
To a har Allah, kamar da muke gani jiya da yake ta tattara sakamako da yadda abin ya zo, mu dai lokacin zamu da kuma shawarar za mu bayar wa shi farfeso wannan Mahmud Yakubu, wani abin da muke shi ne, har ga Allah, kamar yadda ya ka tabbatar cewa shi jajirtacce ne, tsayayye ne akan al'amuransa.
Mahmud Yakubu.
To muna so mu gani a ƙasa yi ƙoƙari akan abin da yake ya zama cewa abin da aka zaɓa kowaye ne ya ci, to ya tabbatar da cewa hakan an bashi, don mun fatan mu a Najeriya a zuwa lafiya, kuma mun yi addu'an Allah zara wani abu da zama alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan abu mu shine muke ta kai. Saboda haka ƙorafen da su sauran bangarori suke yi, duba ya gani idan har ƙorafin da akwai gaskiya a cikin sa, zargin da ake nan, to yayi ƙoƙari da ƙile ya tabbatar cewa ya domin wannan abubuwan da yake rayuwar nan, shi yanzu hatsarin da shi yake kansa ma ya fi na shugaban ƙasa.
Na'am. Kwarai da gaske.
Yanzu shugaban ƙasa ya yi mulki ne shekara 4 ko shekara 8, dole akwai ayyukan alheri, akwai abin da zai na kurakurai wanda Allah zai tambaye shi a kai. To amma yanzu fa shi ne sanadi.
Na'am.
Idan gini ne shi ne tukunan, idan an gina abu akan alkhairi tun daga zu farko, to alkhairin za a gani. Idan aka gina abu akan matsala ba irin tun daga yanzu, shi ne ga matsalan ta bi ta bi ta bi. Domin duk wanda aka ce an yi zaɓe suke ganin cewa su ba adalci aka musu ba, shi ne kake ganin wanda ce shi bai zai ba. Ko ya ne ya ga ya taɓa wa gwamnatin na kasu, yana ganin shi ba mashi adalci ba. Amma idan kowa ya gamsu cewa an yi adalci, mulki Allah ne ke bayarwa, kuma Allah ya bashi ba, ya bai wanda Allah ya kaddara cewa shi za a baiwa, to sai ga mutane sun yadda sun amince cewa Allah ne ya ba su ba, sai su miƙa wuya, sai ga sun mara gwamnatin da Allah ya baiwa baya, an ɗora, an nausa, an ci gaba.
Na'am. To muna godiya Muhammad Buhari Usman. To muna godiya. Ga kiranmu na gaba a cikin shirin. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To barka dai, da muke tare kuma daga ina? To Fatima, ina ganin wannan kiran namu ya samu tangarɗa na sadarwa, amma dai ga dai lambar wayan nan, suna iya kira domin shigowa cikin shirin domin ba da tasu gudumawar. To ga wani a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Usman yana kira daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa. Ina gudumawar ka cikin abin da muka tattauna?
To da farko dai ne muku barka da wannan safiya.
To barkan ka dai.
Da farko abin da nake so ne magana shine akan magana da babban bako yayi.
Na'am.
Akan overvoting. Overvoting yana nufin matsala ba magudi ba. Matsala yake nufi, ba magudi ba. Matsala, idan aka gama karanta sakamakon zaɓen kowace jiha, shi shugaban hukumar INEC yana tambaya akwai matsala, sai a kawo matsala cewar an samu overvoting a akwati kaza mai namba kaza. So overvoting yana nufin matsala, ba magudi ba ne. Misali, a aji ne, Abdul Fatah, aka ce ajin nan mutum 15 ne a cikinsu, mutum 15 ne a cikin aji, sai aka samu mutum 20 a cikin aji, ba yana nufin duk wanda yake ajin bai da gaskiya.
Ka ce ban ce maguɗi ba ne.
Na'am.
Ban ce maguɗi ba ne, na ƙasa ne.
Eh, bari ya sauka. Salamu alaikum.
Muna kwantar da zuciyarsu, muna haƙurƙurtar da su. 'Yan adawa mun san za su yi shure-shure, wannan kuma shure-shure ba zai hana mutuwa ba, illa mu dubi kishin ƙasa, mu duba ƙasa ta zama ita ce a gabanmu.
Idan an yi zaɓen nan lafiya, to mu bari a faɗi sakamakon zaɓen nan lafiya. Wanda yake da ƙorafi, an samar da hukuma ta ƙorafe-ƙorafe, sai tafi can. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, jama'a mu karkata mu dubi ƙasa, ba abin da za mu samu ba. So ina a gurguje kuma nake tafiya akan magana da ita Malam Ibrahim Shekarau. So Malam Ibrahim Shekarau, abin da ya faru a Kano, Malam Ibrahim Shekarau lokacin da ya fita daga jam'iyya ya fita cikin fushi. Saboda haka sai ya rubuta takardar barin jam'iyya. Su kuma da suka karɓi takarda, sai suka karɓi takarda a matsayin ya bar jam'iyya. Maimakon su umarce shi ya rubuta takarda ya sauka daga kan takarar da yake kai, aka karɓi takarda ta barin jam'iyya ake amfani da ita akan ya bar jam'iyya, saɓanin abin da ya kamata yi. Shi ma an yi hira da shi ya faɗa, ya ce kuma tabbas har gobe idan an yi zaɓe shi za a gani. Kuma abin da yake faruwa kenan, an je kotu ta ɗaya, an je kotu ta biyu, an je kotu ta uku. So daga ƙarshe ya faɗa ya ce to idan an fita sakamakon zaɓe sunansa za a gani. To kuma ta tabbata an ga sunan nasa. Amma shi ma wannan abu ne mai sauƙi, shari'a za ta warware shi, domin bai tsaya takara ba, babu yadda za a ɗauki jama'a, ba yadda za a ɗauki mukami a bashi. Shi ma ya san wannan. Dole hukuma ta shiga, dole kotu ta shiga ta warware wannan matsala. So a gurguje abin da nake kira fata, mutane ya kamata su fahimci overvoting ba magudi ba ne, matsala ce. Matsala ko wata taɓa zama magudi ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, yan adawa, ku rage shure-shuren ku, ku rage shure-shuren ku. Mune muku fatan Allah ya ba ku hakurin karɓar abin da in wakana in ya wakana. Da wannan nake muku fatan alkhairi, Allah mai da ba ku gida lafiya.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano. Kuma turancin wannan turancin yan political science ne, ma'ana masu, amma dai insha Allah rabbi shi honorable zai iya fassara maka din abin da ake tsammani din insha Allah.
Wato ai ni ban ce ma Ban ce magudi ba.
Magudi ba.
Wurin da aka samu matsaloli na ce.
Matsala.
Na ce kuma sukan ce an samu overvoting. Kuma overvoting according to tsarin
Zaɓe.
Zaɓe, dokar zaɓe shine a kashe wannan zaɓen. Wannan akwatin da aka samu overvoting ɗin, doka ta ce a kashe shi. Ka gane ai? Kuma shine abin da su returning officers, baturen zaɓe yake dawo yake faɗa cewa ga abin da aka samu. Wurin da aka samu rigima da tarnaƙi, sukan faɗi cewa rashin tsaro ya hana, amma na rashin tsaron kaɗan ne fiye da na overvoting ɗin.
Na'am, so mu je mu kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da muke tattauna daga ina?
Muna tare da Lawal Muhammad mai unguwa.
To mai anguwa, ina gudunmawar ka a cikin abin da muka tattauna?
Eh, gudunmuwa ta gaskiyar magana, so wani abu gajo layin ne nan na to na ma na gane sun ɗauke nan, ba na ganin ku gaskiya, ba na ganin ku, kuna problem ne.
Na oh, a yanzu haka baka kallon mu?
Gaskiya ba na ganin ku.
Ya ci gaba da magana.
Na wannan da ina kallon ku amma yanzu kallon ku.
To ba da ba da gudunmawar ka abin da ka ji.
Eh, kawai ni dai ra'ayi na tsakani ga Allah su jajirce, mun ga akwai matsala wurin zaɓen nan, gaskiyar magana su jajirce a gaskiya tsakani ga Allah su Mahmud Yakubu kai kwara 'yan Najeriya, tsakani ga Allah mu ba mu tunanin yadda kuma duk maganar da su Obasanjo suke yi a saurara a harare ta sosai. Mun yi mutane na da sun san jiya sun ga yau su a duba sosai. Mu gaskiyar magana mu kawai ba haka ba, a dai duba dai muke fata.
To To muna godiya ma Allah, muna godiya.
a gyara mu da Allah yadda ya kamata. Eh, ina gaida horar Hannu Gajo, ina sauraron shi sai a hidin zuwa muji. Allah da.
To muna godiya.
Eh, da muna nan in Allah da muna sauraron zuwa insha Allah.
To muna godiya, muna godiya.
Namu ne.
Masu kallon mu, labarin da yake zuwa mana, muna dan samun wani tangarɗar na'ura, amma dai a gabarce mu injiniyoyinmu suna kan iya bakin ƙoƙarin su domin ganin cewa sun shawo kan matsala din. To Habib Gajo, kafin wani kiran ya shigo, akwai abin da nake son a batun maganar shi Malam Usman da ya magana. Idan ka ce overvoting a cikin yaren shi wato political science, ana nufin cewa an samu ƙarin wato ƙuri'u akan abin da yake wannan. Ko da a fassarar turanci ne ma, normal wato Ingilishi, za mu ga cewa wannan shine fassarar da aka iya bayarwa. To me yake kawo kuma ƙarin wato adadin ƙuri'u? Shine wannan tambayar da zai ba da amsan.
Yawwa, tun da mashin ne yake tantancewa, wannan BVAS ɗin shi yake tantancewa, so akwai number of mutanen da yake tantancewa. Ka gane ai? Idan ya tantance mutum 50, to ya kamata a samu ƙuri'a 50. Ko da da akwai invalid, ya kamata a ce an kaɗa ƙuri'a 50, an samu sakamako kaza, sai a ce to amma an samu invalid vote guda biyu, amma number ɗin da shi wannan mashin ɗin ya tantance kada ya wuce
Iya adadin abin da aka tantance.
Ballot paper.
Na'am.
Ya kamata wanda aka tantance da ballot paper ɗaya ne. So idan aka samu akasin haka, ka gane yayi, tunda mashin ne na bature bai da tabbas, ka gane yayi, tabbacin shi kaɗan ne. Duk da Professor Mahmud ya ce ya ba shi tabbaci 100% abin da ya faɗa a majalisa, amma ga abin da muke gani a Najeriya babu 100%.
Na'am.
Tunda mun ji su ya suke ce musu masu sa ido na ƙasashen Turai sun ce lalle waɗannan mashin ɗin akwai waɗanda sun kira su malfunction, sa'annan kuma sun ce voter suppression. Duk abin da aka ce an yi suppressing ɗinka, kaga an tauye maka hakinka, an hana ka yin zaɓe. Ka gane yayi? So yana ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka bayar. Sa'annan kuma suka ce zaɓen ya kasa abin da suka kira transparency, ka gane yayi, and acceptability.
Na'am.
Ka gane yayi? So kuma wannan ya nuna hakan tunda mun ga taron 'yan jam'iyyu da suka fito suka ce ba su yadda da haka ba. Hakan ba tsari ba ne. Duk fa abin da ake gaya ma INEC fa, a'a, abin da kuka yi, abin da aka zaɓa akwatin zaɓe, ku tura shi zuwa saban da kuka ce kun tanada.
Zuwa yanar gizo.
So da duk wanda duk sakamakon da zai zo ya zama daidai da abin da ake da shi a yanar gizo. Ka gane ai, wannan shi zai daƙile duk waɗannan ƙorafe-ƙorafen da ake faɗa ɗin nan.
Na'am, to ga wani wato kira yana shigo mana. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam, alaikum salam, barka da safiya.
To barka dai Sunusi, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari ya jama'a.
To alhamdulillah, ina gudunmawa ka cika abin da muka tattauna a cikin sharhin jaridunmu na yau.
To ni dai abin da ya ja hankali na game da wannan zaɓe da ake tattara sakamako ba.
Na'am.
Tare ne?
Muna tare da kai.
Gaskiyar magana za mu iya cewa INEC bata shirya wannan shiga zaɓe ba. Domin ana karkarin cewa ba za a iya yin maguɗi a wannan zaɓe ba, amma abin kunya za ka ji cewa an yi zaɓe fiye da abin da mutane aka tantance su. Shin wani irin tsari ne dama hukumar zaɓe ta hito da shi da take ikirarin cewa za ta yi sahihin zaɓe wanda ba za a iya yin maguɗi ba? To kuma muna zargin wasu ma'aikatan INEC suna da hannu da wasu jam'iyyu a wasu sassan Najeriya, domin bayanan da ka hitowa za ka ga wurin tattara sakamakon zaɓe wasu gaggan yaren 'yan siyasa su ne ake wakiltawa a matsayin wa'anda aka ɗauka domin su sanya ido ga hukumar zaɓe ko kuma makamancin irin wannan. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma idan aka ci gaba da ire-iren wa'annan, to gaskiya lamarin demokuraɗiyya a wannan ƙasa za mu iya cewa zai fuskanci ƙalubale, domin ana so a kawo zaɓe wanda an na adalci, amma 'yan siyasa suna amfani da inda suke da ƙarfi, sukan yi amfani da wannan damar su haɗa baki da wasu jami'an tsaro da kuma jami'an hukumar zaɓe domin biya musu buƙatoci. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kan nan idan aka ce zaɓe bai kammala ba, ta yaya misali kawai mu jihar Zamfara in zaɓen santarar bai kammala ba, ya aka yi zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa ya kammala? Da haka muna tabbatar da cewa hukumar zaɓe an haɗa kai da ita irin jihar Zamfara ana azabtar da jama'a, ana juya sakamakon zaɓe, kuma wannan ba za mu lamunci wannan ba. Muna sanar da hukumomin tsaro da shugaban hukumar zaɓe ya sa ido sosai kuma ya tabbatar da cewa ya abin da ya dace, domin ire-iren wa'annan ba zai hawa ma Najeriya ɗami ido. Da fata Allah ta ku lafiya daga Sanusi Lalar Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya Sanusi Lalon daga Gusau a jihar ta Zamfara. To har yanzu dai muna karɓan kiraye-kirayen ku, ga kuma lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku wato ra'ayin dangane da abin da muka karanto. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da mai ɗan da Karmajiji.
To barka da shigowa Karmajiji a nan birnin tarayya Abuja.
Eh.
To ina gudunmawa ke?
Yawa gudunmawa na shine gaskiya wannan zaɓe ya kamata a bincike shi sosai, saboda ƙorafe-ƙorafe da suke fitowa akwai matsaloli da dama a kai. Musamman jihar Kano, ya kamata a bincike abin da aka ce ya faru a jihar Kano, ya ƙona wasu da ran su da ya kamata gaskiya a bincika sosai, saboda akwai damuwa sosai a wannan zaɓe. Shugaban ƙasa ya ba da tabbacin za a yi zaɓe sabe shi, amma gaskiya wannan magana ta shi kamar tana ba tabbata ba dai sosai, za a ce koya ne akwai dai mushkila dai a cikin maganganun dai.
Na wannan zaɓe. Saboda haka wani wajen an yi zaɓen, wani wajen kuma ba a yi ba. Yanzu na an yi lissafa wasu jihohi an yi ragi, wani ba a yi ragi ba, wani an yi ragi, wani ba a yi ragi ba. Kaga babu tabbacin cewa wannan zaɓen ya inganta ko bai inganta ba.
Wannan haka yake.
Ya kamata hukumar NNC, wannan hukumar INEC ta bincika sosai, jami'an tsaro su shiga su bincika sosai, hukumar take yaƙi da cin da yaƙi da cin hanci da rashawa. Su ya kamata su tashi su gaskiya, hukumar human rights su da wannan ba wannan zaɓe gaskiya akwai dai magana sosai a kan su.
Na'am.
Saboda abu da rahotanni da suke fitowa wasu jihohin gaskiya akwai matsala sosai a wannan zaɓen. Duk da mun ga jam'iyyar wannan PDP da Labour Party sun fita daga ɗakin da ake tattara sakamako.
Na'am.
Da kuma suna wani ɓangaren suna da gaskiya, wani ɓangaren da gaskiya, amma ya kamata a ce sun tsaya sun ga abin da yake faruwa tun daga mai bayani aiki a wajen. Sai su mai da su ba da ƙorafe-ƙorafen su a wajen.
Na'am.
Ina fata Ubangiji Allah kawo sauƙi, Allah ya zaɓa mana shugabanni a adali wanda yake ƙaunar mu, yake son mu, yake son ƙasar nan, ba wanda mu muke ra'ayi muke son shi ba, muke ganin shi ne daidai a wajen mu. Da fatan za ku tashi lafiya.
To wannan haka yake. To muna godiya. To wannan haka yake masu kallo, shirin sharhin jaridunmu kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawar kan abin da muke tattaunawa, ma'ana wato wasu jaridu da muka karanto kanun labaransu, kuma bakonmu ya yi ƙoƙari ya yi mana sharhi wato iya gwargwado. Zuwa yanzu dai ga wani kiran kuma a bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello?
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina? Tare da fatan zaka dan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Hello?
To ina ganin wannan mun samu wato tan. To ina ganin wannan dai idan an kira ake rage sauti akwatin talabijin saboda mu ji mutum yadda ya kamata, tare da kuma shi ma wato mai kallon namu ya ji mu da kyau. To wannan dai shine wato a lambar wayan da za ku kira mu, gashi nan kan akan ta akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar. Na'am, assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To ina jin Fatima tangarɗin sadarwa ne ake ta samu, wanda har yanzu dai kusan lokaci ya fara hararo mu, wanda akalla dai muna da minti 10 nan gaba, wanda kuma har yanzu dai gashi kira kira.
To ya katse. Mm, gaskiya. Mm. Hararowa. Mm.
To abin da ya sunanta ma Daga Karmajiji, wadda ta kira daga Karmajiji.
Sun daga Karmajiji. Na'am.
Wato ai ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya waɗanda da masu sa ido da jam'iyyun da suka shiga cikin zaɓen, ai duk a rubuce suka miƙar da ƙorafinsu.
Mm.
Har shi kanshi shugaban tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo shi ma a rubuce ba da ƙorafin shi.
Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Abdulsalam Abubakar ne bai ba da ƙorafin shi ga 'yan jarida ba, amma ya fito ya faɗa. Ka gane ai? So ya kamata mutane su gane cewa ba za a ci kowa ba zai zargi hukumar zaɓe da yin maguɗi ba. Ka gane ai? Ko da sakaci da yin maguɗi ba. Bai kamata a ce zaɓen nan ya zo da irin wannan sakacin ba.
Mm.
Kamar abin da Obasanjo yake cewa an rubuta sakamakon zaɓe. Ka gane ai?
Na'am.
Kuma shaidu sun nuna haka. Ka gane ai? Sa'an nan ya ce an hana mutane yin zaɓe a wuraren da waɗansu jam'iyyu suke da ƙarfi. Wurin da PDP take da ƙarfi, wataƙila ta hana waɗansu jam'iyyun yin zaɓe. Wurin da APC take da ƙarfi, ta hana wasu yin zaɓe. Wurin da Labour Party take da ƙarfi, ta hana wasu yin zaɓe. Wurin da NNPP take da duka irin wannan shi ake kira voter suppression. Ka gane ai?
Na'am. Mm.
Sa'an nan kuma akwai violence, akwai rikice-rikice, akwai jihohi da yawa wani ɓangare an yi zaɓe, wani ɓangaren ba a yi zaɓe ba, kamar yadda ita ta Karmajiji ta faɗa. Ka gane ai?
Na'am.
Yanzu a jihar Rivers rabin ba a yi, local government kusan 14 ba a yi zaɓe ba. A Enugu rabi ba a yi zaɓe ba. Imo waɗansu wuraren ba a yi zaɓe ba duk da sakamako ya zo. Ka gane ai? A Lagos akwai wuraren da ba a yi zaɓe ba. So shine abin da Obasanjo yake cewa lalle lalle hukumar zaɓe ta yi sauri ta gaggauta gudanar da wannan zaɓen zuwa 4 ga watan March.
Na'am.
Ka gane ai?
Mm.
Saboda A kammala zaɓen shugaban ƙasa a shiga zaɓen gwamnoni da 'yan majalisunsu.
Kafin rantsar da.
To kaga wannan shawara ne mai kyau, saboda shi Obasanjo ya samu wannan tangarɗan a 2007, 2007, lokacin zaɓen Umaru Musa Yar'adua da Buhari da Atiku Abubakar. An samu wannan tangarɗan wadda waɗansu jihohin ba a yi zaɓe ba, waɗansu jihohin rikici ya jawo ba a yi zaɓen ba, a ma karɓi sakamakon zaɓen ba, kamar Bauchi da aka kashe wannan masu bautar ƙasa. Kun tuna wannan lokacin? To kaga irin waɗannan duka an samu waɗannan rikice-rikicen, amma sai aka dawo ranar Alhamis, sai aka sake gudanar da zaɓe, aka cika, duk da shi ma zaɓen bai samu sahihanci ba. Amma Umaru Musa Yar'adua
Bari mu je kira na gaba. To, kiran ma ya yanke.
Shi Umaru Musa Yar'adua ya ba da haƙuri, ya ce duk da zaɓen bai zo da sahihanci ba, amma shi ya ci zaɓe. Ka gane ai? Kuma Obasanjo nan, duk yadda za ka ɓace shi, shi ya gudanar da zaɓen Shagari, kuma kowa ya tabbatar da zaɓen Shagari ya samu sahihanci. A 2003 shi ya gudanar da zaɓe tsakanin shi da sauran jam'iyyu, ka gane ai? Ya ci zaɓe, ya gudanar da na 'Yar'adua. So kaga yana da experience, yana da ƙwarewa, kuma daga irin abin da yake ji ga mutanen Najeriya, ka gane ai, da fushi da haushin da mutanen Najeriya suke ji a kan abin da ya faru nan, ya sa ya sauri ya ba ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara da kuma hukumar zaɓe, ka gane ai, kuma ya ba ma 'yan Najeriya haƙuri. Sannan masu sa ido ma su ma suka zo suka yi haka. Kafin wannan, shi ya ba ma jam'iyyun Najeriya waɗanda ba su yadda da abin da hukumar zaɓe ta yi ba, suka rubuta ƙorafinsu kuma suka ce sun canye. Ai ba mutum da ya yi ƙorafi ba, kowa yake kallo. Jam'iyya jam'iyya kowace ta fito ta yi ƙorafinta. Ƙorafin jam'iyyar PDP ba iri ɗaya ba ne da na jam'iyyar PRP, ba iri ɗaya ba ne da na jam'iyyar ADC, ba iri ɗaya ba ne da na jam'iyyar YPP.
Bari mu ɗauki wannan kira to. Na'am, assalamu alaikum. Barka dai, kai ne kira na ƙarshe. Da wa muke tare kuma daga ina?
Nasiru ne daga Garki.
To, daga Garki a nan birnin tarayya Abuja. To, ina gudumawar kamalan Nasiru?
To gaskiya abin da nake magana a kan zaɓen nan, gaskiya abin ya muna ba zata ba haka muka zato ba. Saboda zaɓen ai muna bayanin cewa wannan diba za ta yi tantance mutane kuma za a wallafa sakamakon nan kowa ya gan shi. To amma saɓanin haka muke gani. Wannan bayani yanzu da ake ba da na sakamakon zaɓe, gaskiya akwai matsala. Akwai matsala, ya kamata hukuma ta duba ta san matakin da za ta ɗauka domin awa kowa adalci. Shi wadda mu a cikin wannan harka.
Na'am.
Allah ta mu dace. Allah za a muna shugabanni na gari.
Na'am, to amin, muna godiya. Bari mu ƙara kira guda ɗaya, sai in yaso sai mu ba shi bakon mu dama domin yin wato ya maida ya yi sharhi, domin wato ganin cewar lokaci ya riga ya ƙuro. Na'am.
To alhamdulillahi, wato shi zaɓe na kamata mutane su sani cewa ana shiga zaɓe ko ka ci ko ka faɗi, kuma duka daga wurin Allah ne. In Allah ya baka, alhamdulillahi. Idan bai baka ba, kai haƙuri, akwai gaba. Gaba tafi baya yawa. In ma baka yi ba, wani zai zo ya yi abin da kai kake so ka yi ɗin. Wannan shine demokradiyya. Kuma duk wurin da aka samu sahihancin zaɓe, to ana kyautata cewa demokradiyya za ta ɗore. Ka gane ai? Yanzu kaga misali zan baka, Buhari da yake a 2015, kaga zaɓen shi aka yi, kaga ko adawar ma ba a iya an mishi ba. Ka gane ai? Saboda an san sahihin zaɓe ya kawo shi, don ko kotu ba a je ba. Ka gane ai? To irin shi muke so, ka gane? Duk da bai yi ma 'yan Najeriya abin da suke so ba, amma idan in aka samu sahihin zaɓe, to a nan ne kake da ƙarfin murya Da za ka faɗa ba a maka kaza ba ko ba a baka ramon demokradiyya ba. Kuma a demokradiyyar nan fa a kanta ne ake ci gaba, a kanta ne ake samun yanci, don yanci shine matattarar duk ci gaban da ka sani. So a nan ina so in yi ma waɗanda suka samu cin zaɓe a matakin ɗan majalisar dattawa da wakilai, ina musu murna na kowace jam'iyya. Allah ya sa in sun je majalisa su yi ma 'yan Najeriya aikin da aka zaɓe su su zo su yi, kar su zo su ma su zama masu bacci ko don daga gani wannan majalisar za a samu majalisa ta gamin gambiza. A kowace jam'iyya guda hudun nan suna da 'yan majalisun da suka ci zaɓe.
Lalle kam. Akwai.
Sosai.
So bana ba za a ce wannan majalisa ita kaɗai ke da rinjaye ba, ka gane yayi. So ina gani wannan zai daidaita da shi demokradiyya.
Na'am.
A ƙarshe kuma ina yi ma Honorable Makki Abubakar fatan alheri, kuma Allah ya sa ya ci zaɓen shi ba tare da rudani ba, ba tare da wani tashin hankali ba. Cikin kwanciyar hankali aka yi zaɓen nan, Makki Abubakar Liman ya ci zaɓen shi.
Na'am.
Shi abinda Malam Usman bai gane ba, ni a mazaɓata an samu overvoting kuma an soke Wannan akwatin akwati ɗaya ne.
Wayannan mazaɓu. Na'am.
Ka gane ai. So ba wani abu ba ne, is normal.
Na'am, to ina ganin Honorable Na'am. To za mu dakata ana saboda lokaci.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin.
Fatima, gare ki.
A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, da haka muke mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin sabon shirin, tare da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.